Sha alwashin farfaɗo da darajar Naira a kasuwar canji. Mutane biyar sun mutu a ƙoƙarin tsallakawa Turai ta tekun Tunusiya. Jirgin sojan Najeriya ya yi hatsari a jihar Naija. Amurka za ta baiwa Ukraine tallafin dala miliyan 200.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yada muku a kowane lokaci.
Kanun labaran kenan. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Aisha Mustapha Gusau. Babban Bankin Najeriya CBN ya sha alwashin ɓullo da sabbin matakai don magance faɗuwar darajar Naira a kasuwar sauyin kuɗi. Matakin na zuwa ne bayan ganawar da Shugaba Bola Tinubu ya yi da muƙaddashin gwamnan CBN, Folashodun Shonubi a jiya Litinin. Da yake ganawa da manema labarai a fadar shugaban ƙasa, Minista Shonubi ya ce, Tinubu ya bayyana damuwa kan halin da kuɗin ƙasar ke ciki a kasuwar canji ta duniya, lamarin da ya ce zai yi aiki don magancewa. Haka ma shugaban ƙasar ya damu sosai da abubuwan da ke faruwa a kasuwar canji, ya kuma nuna takaici game da halin da rayuwar talaka ke ciki a ƙasar nan. Ya jaddada yaƙinin cewa nan da 'yan kwanaki masu zuwa za a ga cikakken sauyi dangane da matakan da aka ɗauka. Hukumomi a Tunisia sun ce mutum biyar sun mutu bayan da wasu bakwai suka ɓace bayan jirgin ruwansu ya nutse. Jirgin yana hanyarsa ta zuwa Turai ne ɗauke da mutane 35, mafi yawancinsu 'yan Tunisia ne masu neman tsallakawa Turai, ciki har da mata da ƙananan yara. Jirgin ya nutse ne jim kaɗan bayan tashi daga gaɓar tekun Sidi Mansour kusa da Sfax, yankin da ya fi kowanne fama da masu neman tsallakawa Turai ta jirgin ruwa. Wani jirgin helikwafta na Rundunar Sojan Sama ta Najeriya ya yi hatsari a jihar Niger da ke arewacin ƙasar. Jirgin saman yana kan hanyarsa ta zuwa jihar Kaduna da ke arewa maso yammacin ƙasar lokacin da ya yi hatsarin a jiya Litinin. Kakakin rundunar soja Iya Komodo Edwin Gabkwet ya ce jirgin ya faɗi ne a wani ƙauye da ke cikin ƙaramar hukumar Shiroro ta jihar Niger. Jirgin ya tashi ne daga makarantar firamaren Zungeru da niyyar zuwa Kaduna, amma daga baya aka gano ya yi hatsari a kusa da Chukuba da ke ƙaramar hukumar Shiroro. Gabkwet ya ce ana ci gaba da ƙoƙarin ceto matuƙin jirgin da sauran fasinjojin da ke ciki. Lamarin ya faru ne wata 2 bayan wani jirgin koyarwa na sojan Najeriya ya faɗi a Makurdi, babban birnin jihar Benue, ita ma da ke arewa ta tsakiyar ƙasar. Sakataren Harkokin Wajen Amurka Antony Blinken ya ce ƙasarsa za ta bayar da sabon tallafin da ya kai dala miliyan 200 ga ƙasar Ukraine. Tallafin ya ƙunshi kayan aikin tsaron sararin samaniya da manyan motocin yaƙi da albarusai da kuma sauran kayan yaƙi da dama. Blinken ya ce Amurka da ƙawayenta za su ci gaba da tallafawa Ukraine har sai Rasha ta kawo ƙarshen yaƙin da ta fara, ta kuma janye jikinta daga ƙasar. Ma'aikatar Sojan Amurka ta ce wannan ne kashi na 44 cikin jerin ɗaukin da ƙasar ta kai wa Ukraine cikin shekara 2. Daga shekara ta 22, Amurka ta baiwa Ukraine tallafin da ya kai dala biliyan 43 a fannin tsaro.
Daga shekara ta 22, Amurka ta baiwa Ukraine tallafin da ya kai dala biliyan 43 a fannin tsaro. To, duka-duka labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Ashiru Lawal na Goma Ruwan Ɓaure, da kuma jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa, Nura Muhammad. Aisha Mustapha Gusau ke cewa mu kasance lafiya.